Da ke nake, mata aure da kike bin maza, da aurenki Allah ya mutunta ki, kina raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kina bin maza a waje. Kina bin maza a waje. Ba kanki kika wulaƙanta ba kawai. Kin wulaƙanta rayuwar 'ya'yanki, sannan kin ci amanar Allah, kin ci amanar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata iriyar masifa ce ta shigo cikin wannan al'umma. A ce yanzu neman maza, zina ta koma hannun matan aure. Kina matar aure, Allah ya suturta ki, ya baki abokin zama wanda za ku shiga aljanna tare, amma kin sa ƙafa kin yi fatali, ba jahila ba mai ilimi ba. Wannan abu ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ki yar uwa, ki sani wannan abin da kike aikatawa, kina taɓo fushin Ubangiji. Ku kuke sa mu a cikin musibar da muke ciki. Kuna wuce iyaka, kuna shiga gonar Allah, kuna taka umarnin Ubangiji, kuna watsi da sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me za ki ɗauka a ƙazanta? Allah ya mutunta ki, ya azurta ki da miji, amma saboda kwaɗayi da son abin duniya, wata ma ba kwaɗayi ba ne, mijinta yana da shi, amma saboda son zuciya sai kun je kun bi maza a waje. Ga nauyin sunnar manzon Allah, ga haƙƙin mijinki, ga kuma ƴaƴanki, ga ƴan uwanki, amma kin fita kin tafi yawon bin mazan waje. Saboda neman ƙyalƙyalin duniya kina kai kanki wuta, wadda kina aikata wannan aikin Allah in ya ikonsa akan ki, me zaki ce wa Allah? Kuna gwamutsa ƴaƴa haram da halak a gidajen aurenku. Kuna zaluntar mazajenku. Wallahi ki ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah mata. Matan aure ba su ɗauki zina a bakin komai ba, sannan mu ce mu zauna lafiya, ai ba zai yiwu ba. Yanzu wai dan ki nemi mijin, wai abokin mijinki ba laifi ba ne ba. Matan maƙota suna neman mazan maƙotansu. Matar aure kina wasa da sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi a cikin sunnoninsa babu sunnar da ya fi so irin sunnar aure. Abu ne mai nauyi, ƴar uwa, baki san irin nauyin da yake kanki ba. Wallahi ki tuba ga Ubangiji, ki tuba ga Allah. Duniyar nan ba a bakin komai take ba. Za ki koma zuwa ga Allah. Wannan kabari da ake tonawa ake rufewa, duhu ne a cikinsa. Abin da kika shuka shi za ki je ki tarar a wannan lokacin. Wallahi ba wani sauƙi a gurin Allah sai wanda ya kyautata masa. Me za ki ɗauka a mijin wata? Me za ki ɗauka a guba? Duk namijin da ba muharramin ki ba guba ne a gare ki. Amma saboda kwaɗayi, wata ba za ta iya haƙuri da abin da Allah ya yi mata ba. Ta ga waccan ta sai waya, waccan ta sai wannan zani, ke mijinki Allah bai baki ba, sai ki fara kwaɗayin bari ki je ki ba da jikinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya ɗau sadaki ya baki, Allah ya halatta masa ke a matsayin mata. Ya haramta miki kallon wani, ya haramta miki jin muryar wani, ya yi miki shinge da kowane irin namiji ko ya kike da shi. Amma kin je kin sa kafa kin yi shuri, ba kya jin tsoron Allah, ba ki da imani. Kin je kin buɗe wani al'auraki, kina matar wani, haddin wani, iyalin wani. Kin je kin ba wani jikinki saboda son zuciya da kwaɗayi. To wallahi kina tafiya akan bigiran jahannama. Ki tuba, ki istighfari, ki zo ki koma ga Ubangiji, ki tsaya ki rungumi Allah da 'ya'yanki. Akwai wata baiwar Allah, mijinta kawai sai ga ta canja rayuwa, ya ga ta caccanza ta.